Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba lokaci zuwa lokaci, kwamitin da'awa na wannan masallaci mai daraja yana kiran irin wannan karatu domin a zo a sanar da mutane addinin Allah da ainihin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za mu iya tunawa, lokacin da aka dinga rikici a Sudan, an gayyato malamai sun zo sun yi karatu a nan. Lokacin rikicin Nijar, an kira malamai sun zo sun yi karatu a nan. To yau kuma gashi Allah ya kawo mu ana wani rikici. Duk waɗannan rigingimu da ake, rigingimu ne da suka shafi 'yan uwanmu musulmai da suke wasu ƙasashe. To yau kuma gashi ana rikici tsakanin, ko da yake rikicin ya daɗe amma dai yanzu ya ta'azzara tsakanin Falasɗinawa da kuma Yahudawa. To Allah ya taimake mu yau mun gayyato Malam Sheikh Ahmad Abubakar Gumi, wanda shine zai zo yi mana bayani. Amma kafin lokacin, ga manyan baƙi da muke tare da su a nan, ba dole sai an faɗi kowa ba, amma dai ga mai girma Madakin Zazzau, Malam Munir Jafar, wanda kullum yana tare da mu. Idan aka yi karatu a nan ba mu gan shi ba, to sai dai ko in ba a gayyace shi ba ko kuma baya gari. Ga babban malaminmu Malam Salim Abubakar, wanda shine limamin babban limami na masallacin ABU, kuma babban limami na wannan masallaci mai albarka. Ga daraktan wannan cibiya ta ITN, Professor Siraj Abdulkarim. Ga Alhaji Aminu Abdul Fatah, tsohon shugaban majalisar dokoki ta jihar Kaduna. Ga manya-manyan malamai wanda gaskiya da yawa ban tantance da sunayensu ba, ba sai an faɗi sunayensu ba. Sannan a kusa da malam ga Sheikh Goni Farfesa Sa'idu Yunus Zaria, wanda shine shugaban wannan kwamiti na da'awa na wannan masallaci. Manyan baƙi ne muku barka da zuwa. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, shi dai malam mai karatu sunan shi Ahmad Abubakar ne, mai karantarwa a wannan ƙasa tamu, kuma har Allah ya taimake shi ya gaji kujerar da mahaifinsa Malam Abubakar Mahmud Gumi ya bari, Allah ji kansa, Allah ya sa yana gidan rahama. To malam zai mana karatu akan rikicin Falastinawa da Yahudawa a mahangar musulunci. Allah ya ba mu ikon sauraro, mu fahimta, kuma mu yi aiki da abin da za mu ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da ni a wannan masallaci mai albarka mai ɗimbin tarihi, zuwa na da na yi na farko lokacin block ne ma ba kare gini ba. To alhamdulillah, na gode Allah da ya sake mai da ni nan wuri mai albarka. Ina godiya ga wannan ƙungiya Markaz al-Awqaf al-Islami ta Zaria ITN da gayyata na zuwa wannan muhimmin taro na tattauna abin da ya shafi wannan al'umma, ya shafe mu dukkan mu gaba ɗaya. Ina miƙa gaisuwa na ga shugaban taro, masu gayyata da kuma shugaba Madakin Zazzau Alhaji Munir Jafar da ya samu halarta da sauran manyan baƙi, Honorable Aminu da sauransu, Abdul Fattah da dai sauran duka wanda suka halarta, muna muku marhaba. Da shi Professor Sa'id Yunus wanda ya zo ya gayyace ni har gida. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa abin da za mu faɗa ya zama sawabi, kuma duk wani kuskure muna roƙon Allah ya kare mu daga gare shi. Wannan maudu'i da aka ce yi magana kan shi a yau ranar Asabar 11 ga watan Nuwambar koko 26 ga watan Rabi'ul Akhir shekara 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine rikicin Falastinawa da Yahudawa da darussan da ke cikinsa a mahangar musulunci. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadith wanda Tabarani ya rawaito shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minhum. Duk wanda al'amarin musulmi bai dame shi ba to baya daga cikinsu. Domin musulmi kamar jiki ɗaya ne, in wani ɓangare ya samu matsala to duka jikin gaba ɗaya za ku ga zazzaɓi da ciwo da rashin bacci ya same shi. To abin da ya shafi Falastinawa ya shafi musulmai gaba ɗaya. Wannan maudu'i kamar yadda muke tattauna shi yanzu haka a wannan masallaci mai albarka, a yawancin kowane majalisi in dai masu hankali ne, majalisi in dai masu hankali ne, abin da suke tattaunawa kenan. Tun daga majalis na Umamul Muttahida, tun daga White House da Black House da Red House, Twitter, duk inda ka je abin da ake magana kenan, abu ne wanda ya shafi al'umma gaba ɗaya. Saboda haka yana da muhimmanci musulmi ya san me mahangen musulunci a cikin irin wannan al'amari. Allah yake cewa wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsiran. Wato duk wanda suke jayayya da Allah ba su zuwa maka da wani misali sai lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam mun zo maka da labarin da ke gaskiya ne da kuma yafi kyawo a wurin tafsirin abu. Allah ya ce mana cikin littafin shi ma farratna fil kitabi min shay'in, ba wani abu da Allah ya bari wanda yake ba cikin littafin Allah. Saboda haka wannan abin da ke damun mu wanda ya sa mutane cikin ɗemuwa sosai, akwai jawabin shi a cikin littafin Allah, kuma akwai jawabin shi a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ta inganta, yanda wanda ke da masaniya da wayannan masdar biyu na aqida, duk abin da ke faruwa bai mamaki. To amma duk da haka za ka ga maganar musulmai ta rarrabu, amma lokacin da ka duba sababi da ya sa maganar su ta rabu, to mamaki ma zai gushe maka. An aka ce idza urifa sabab in qada al-ajab, in aka san sababi to mamaki ma zai gushe.
Saboda haka mutanen da suka yarda addini riga ce ko alkyabba ce wadda za a sa ta a mallaki mutane, a ji daɗin duniya, a samu izza da ɗaukaka, ra'ayinsu daban. Wanda kuma suke bin abin da Allah ya sauka wa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar yadda yake da ruhin gaskiyar da ke ciki, za su ga abin ƙuru-ƙuru a gabansu. Saboda haka duk da yake za ku ji da yawa masu taliki sai su ce ai wannan al'amarin Falasɗin abu ne mai rudarwa, abu ne yana da rikici da yawa. Ba wani rikici, ba wani rudarwa, abu ne gashi nan kamar yadda ranar nan ta fito, mun san rana ne ba dare ba, haka al'amarin yake. To zan fara wannan da wata 'yan muƙaddima. Maganan wani Bayahudi ne, Rabbi ahbar, wato hibr min ahbar yahud. Wannan hibr ɗin nan sunan shi Yisroel David Weiss, shine mai magana da yawun wata ƙungiya ta Yahudawa, amma ba ta da yawa, ba su ne Orthodox ba, wata ƙungiya ce ta Yahudawa, Neturei Karta, wadda take tana America. Wannan hibir ɗin koko babban malamin Yahudawa ya yi wata magana. Me ce da Turanci? Ya ce, "It will be forbidden for us to have a state, even if it will be in a land that is desolate and uninhabited." Ya ce an haramta musu da su kafa daula, gwamnati, ko da ko a ƙasa ce wadda yake fako ce, ba komai a cikinta, ba mutane. Wato ya duba Taura da maganganun malamansu, babu inda aka ce su kafa daula. Saboda haka wannan rikicin, mutane wani za ku ce ba ruwan addini a ciki, wani kuma su ce akwai ruwan addini a ciki, wasu su ce kabilanci ne, wayansu su ce bambancin launi. Duk abin da za ka ce, yadda ka hango wannan matsalar, akwai ta, akwai shi a ciki. In ka ce ba addini, eh, ba addini. In ka ce akwai addini, eh, akwai addini. In ka ce kabilanci ne, eh, kabilanci ne. In ka ce ba kabilanci, eh, ba kabilanci. Duk abin da ka ce akwai shi. To yanzu wannan bawan Allah ne ya ce su a addinance na Yahudanci ba inda aka ce su kafa daula, domin su daular su wadda za su kafa a rubuce sai Almasih, Almasihu, domin wurinsu har yau Almasihu bai zo ba. Suna jira sai Almasihu ya zo sannan ya kafa daular shi a kan inda Baitul Maqdis yake. Saboda haka tunda Almasihu bai zo ba kuma shi zai kafa daula, duk wani abu na kafa daula kafin shi, to wannan ba Yahudanci ba ne. Abinda Taura ta ce musu kenan. Su suna jira Almasihu har yau ya zo. Amma mun musulmi, alhamdulillahi, mun sa Almasihu ya zo, amma su da gangan suka ƙi yadda da shi, mun sani. Saboda haka suna ikirarin addini ne, amma ba addini ne ya ce su je su yi abin da suke yi ba yanzu. To me Allah ya gaya mana? Allah ya gaya mana a Suratul Araf: falamma ataw amma nuhu an qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Allah na ba da labarin Yahudawa yadda ya ta tarbiyyantar da su, ya ɗaukaka su. Inni faddaltukum alal alamin, na ɗaukaka ku akan mutanen duniya, na yi muku aiko, na aiko muku Musa. Wa iz qala Musa ya liqawmi yadhkuru ni'matallahi alaykum iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin. Ba abinda Allah bai musu ba, an shagwaba su ƙwarai da gaske. To amma me sai Allah ce? Falamma ataw amma nuhu anhu, da suka yi girman kai daga abin da aka hana su daga gare shi, sai Allah ce kunna lahum kunu qiratan khasi'in, ku zama birai, khasi'in, kuna masu wulakantattu, korarru. Allah ke gaya mana: wa iz ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab. Allah kai kuma ka ambata lokacin da Allah ya sanar, ta'azzana yani ya sanar.
Cewa la yab'athanna, lalle Allah zai aiko alaihim akan Yahudu har zuwa ranar tashin kiyama. Zai aiko man yasumuhum su al'azab, wanda zai ɗanɗana musu mummunar azaba har ran tashin kiyama. Inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Lalle Ubangijinka mai gaggawa ne, mai saurin hukuma, kuma duk da haka kuma laghafurur rahim, mai yawan gafara, mai rahimci. Sai Allah ya ce wa qatta'nahum fil ardi umama. Da suka bijire bayan duk gatan da aka musu, sai na neman su guje musu, su nesa da su. Wannan aya wa qatta'nahum fil ardi umama, muka je watsa su, kun ga ta zo daidai da maganar bawan Allah nan da yake cewa mu ba a ce mu kafa daula ba, domin Allah ya la'ance su, mutane ne wanda na ɗaya fasikai ne, wa ta'asal liqaumil fasiqin, fasikan mutane ne, fasikanci. Na ɗaya mutane ne mal'unin, Allah ya la'ane su. Lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, Allah ya la'ane su. Sannan mutanen nan ga su da girman kai. Wa qalat al yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ilayhi al masir. Wai su yayan Allah ne wa ahibba'u, kuma mu ne wanda Allah ke so. Allah ya ba su raddi, ku bashar, ku mutane ne kamar sauran mutane, in ba haka ba ya Allah ke azabta ku da zunubin ku? Ashe kuma kenan in kaga Allah ya kawo ma Yahudu azaba, to don wata zunubi ko wani zunubi da suka aikata ne. Saboda haka yanzu Allah ya watsa su. To kuma akwai wani abu wa'adi da Allah da ya maganan a suratul Isra. Eh, wannan ne? Eh? Ba shi ba ne. Eh?
Ba daga shi wani.
Ina wanda ka samu?
Na'am?
Cire wanda ka samu.
Ok. Amma shi na wurin mata ne.
Oh, sai na wurin mata ne?
Eh, suna.
A ba shi ba ne kenan. To ina injiniya? Eh? Bismillah. To bismillah. To alhamdulillah. To muna magana cewa Allah ya raba Yahudawa, ya wawwatsa su a cikin duniya, amma akwai wani wa'adi. Cajin waya ko me? Ko to alhamdulillah. To Allah ke gaya muna a suratul Isra aya ta 104 cewa bayan ya halaka Fir'auna da ya fitini bani Isra'il, ya ce wa qulna min ba'dihi li bani Isra'il uskunul ard.
To Allah ya ce ma bani Isra'il, wato uskunul ard, ku je ku zauna a duniya gaba ɗaya. Fa idza jaa wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa. In wa'adin ƙarshe ya zo, wannan wa'adin ƙarshe masu tafsiri suna cewa wa'adi na tashin kiyama, wayansu kuma suna ƙara jingina shi cewa wa'adin na fasadin da za ku yi a cikin ƙasa na biyu. To in wannan wa'adi ya zo, ji'ina bikum lafifa, za mu zo da ku jama'a jama'a, shine lafifa, daga kowace jama'a ɗebo a kawo su. To kun ga wayannan ayoyi guda biyu na Qur'ani sun taƙaita mana abin da ke faruwa a duniya, cewa Allah ya watsa Yahudawa duniya gaba ɗaya, sannan kuma in wa'adi na ƙarshe Allah zai zo ya tara su gaba ɗaya, zai tara su gaba ɗaya domin ko ya sake azabta su da musulmi. To yanzu abin da ake musu a kai, wai ƙasan nan ta Falasɗin ƙasar wace ce? Suwa suka riga? Sannan kuma duk mai ikirarin ta menene dalilin shi na cewa ƙasar shi ce? Shin ƙasar Falastinawa ce ko ƙasar Isra'il? To kun ga dole sai mun koma cin Qur'ani ya warware mana. Mutuna fa lokacin da Musa ke gaya wa mutanen shi, ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Musa alaihi salam bayan Allah ya tsirar da su daga Fir'aun, sun fito daga ƙasar Misra, sun tsallake teku da mu'jiza, Allah ya musu manna wa salwa, an buga dutse, kowane ƙabila ta samu ruwa ta sha. Sai Allah ya ce musu ta hannun annabinsu Musa su shiga ƙasar da Allah ya rubuta musu, kataballahu lakum, Allah ya rubuta musu Falastin, ku je ku shiga. Wala tartaddu ala adbarikum, kuma in kun je kada ku juyo a duga dugan ku ku gudu, fatanqalibu khasirin, ku zama kun koma masu hasara. Kun fito daga Misra, ku je Allah ya rubuta ya ba ku Falastin, amma ku shiga da yaƙi. Ƙalu, me suka ce wa Musa? Inna fiha qauman jabbarin. To ai wannan ƙasar da aka bu Allah ce ya ba mu, cikinta akwai mutane jabbari na masu ƙarfi. Waye riga zuwa kenan in maganar riga ake yi, waye riga zuwa? Eh? Falastina sun riga. Qur'ani ya nuna mana Falastinawa sun riga. To me hujjar Yahudu su ga ƙasan? Domin Allah ya rubuta musu. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. To mu kuma ba za mu shiga wannan balan, ba za mu taɓa shiga ƙasar nan sai sun fito daga gare ta. Fa yakhruju minha fa inna dakhalu, in sun fito za mu shiga. Saboda haka yau in mai musun cewa yaƙin da ake yi domin ainihin ƙasar Falastin, Isra'il ne sun riga Falastinawa wurin, bai da hujja, bai da hujja. Domin sun zo sun samu wa'yansu mutane ne jabbarin. Wannan jabbarin ɗin nan kuma Kan'ani ne, asalinsu Larabawa ne, ƙasarsu ce. Amma Allah ya ce ku ku shiga, domin me? Kuke da annabci, kuke da tauhidi, ku kuka san Allah, ku shiga ku karɓi ƙasa, sai kuma ku mai da su musulmai. Mu musulmi ba za mu yi mamakin wannan ba, domin Allah na tare da masu son shi, Allah na tare da masu bauta mishi. Ashe nan kenan ƙasa ta Allah ce. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi, kamar yadda Musa gaya musu. Ƙasar Falasɗin ba ta Falastinawa bace, ba ta Yahudawa bace, ba ta kowa bace, ƙasar wace ce?
Ta Allah ce, wanda ya ma Allah ɗa'a Allah zai bashi. Duk wanda ya wa Allah ɗa'a Allah zai bashi. Wal aqibatu lil muttaqin, kuma aqiba ga masu tsoron Allah ne, Allah ke ba masu tsoron shi. Kun ga kenan ƙasar Falastin ƙasa ce ta Allah, kuma Allah na ba masu tsoron shi. Sannan kuma me in Allah zai bayar ba wai zai baka ba ne a kawo maka kaman abinci ka zo ka ce a ka shiga da me? Ka shiga da me? Ka shiga da yaƙi. Ƙasa ce ka shiga da yaƙi. Domin ardul muqaddasa ƙasa ce mai tsarki wurin Allah. Ba ka samun sai tsara kanta sai na farko kana tsoron Allah, kana taƙawan Allah, sannan kuma ba ka shiganta haka nan kawai su lululu ka shiga ta sai da me? Sai da yaƙi. To kun ga kenan da Allah ya kawo Yahudawa ƙarshen zamani ya tara su a Isra'il, Allah ne ya kawo su. Allah ne ya kawo su ya tara su a wurin. Ba ƙarfinsu ba ne. Kuma sun faɗa sun ce ba ƙarfinmu ya kawo mu Isra'il ba, don baiwa mu fizge ta mu ƙwace ta. Sun faɗa. Sun faɗa da suka kama Jerusalem, sun ce ba ƙarfinmu ba ne ya ba mu Jerusalem. Sun ce Allah ne ya taimake mu muka rinjayi wayannan sojoji. Duk yaƙin da ake yi ba ƙarfinsu ba ne. Ku kalli yanzu Gaza yadda ake yaƙi. Shekara kwana 30 da wani abu an jefa bama-baman da cikin shekara 20 ba a jefa a ƙasar Afghanistan ba. Suna yaƙi da mutane duka-duka mutanen ba su bi 50,000 ba, amma har yau ba a ƙara yaƙin ba. To ka duba sojojin Misira, sojojin Urdun, Jordan, sojojin Syria, sojojin Iraq, ga Saudi Arabia baya, ga Yemen, ga kuma in kafare su Tunis, su Libya, su Maghrib, su wannan. Shin Yahudun nan za su iya yaƙan musulmi? Tambayar ku nake yi. Eh? Ga 40,000 sun kasa. To balle a ce da musulmin nan duka muna kan manhaj, muna kan sunna, muna kan aqida, kuma muna bin Qur'ani, muna yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da'a, wannan abin da ke faruwa zai iya faruwa? Saboda ku sani ya faru ne. Ban son yi wannan magana don kowane ɗauke ta wani abu, amma ya hankuri har zuwa ƙarshe. Ya faru ne domin halin musulmi ya zama ake cewa da baƙi ƙirin gara me? Baƙi-baƙi. Duk abin da Allah ya faɗa na Yahud, duribat alaihim dhillatu aina ma thuqifu illa bi hablin min Allah wa hablin min an-nas wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim almaskana. Duk abin da ya faɗa game da Yahudu, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisan, duk abin da ya faɗa in ka duba duniya su baƙi ne, mu musulmi fa mu ne baƙi ƙirin, baƙi ƙirin. Yau ɗin nan da nake lakcan nan, da za mu tuba gaba ɗayanmu mu dawo wa Allah yau ɗin nan, gobe babu Isra'il. Gobe ba wai jibi ba, gobe. Ta ma baƙi ƙirin. Ita kuma ƙasa ta Allah ce, shi kuma Allah na duba wa ya fi kusa. Yaya za mu lalace har mutanen da Allah ya gaya muna nassan fil Qur'ani mal'uni, mutane qauman fasiqin, mutane masu girman kai. Duk Allah ya muna bayanin su, amma wai su fi mu haske. Da Allah ya ce duribat alaihim dhilla, kaskanci. Duk inda suke sai da abu biyu, illa bi hablin min Allah, taimako na Allah, habl ahad. Ƙarfin nan da suka samu suka dawo, ai ahad ne, Allah ya ne alkawali. Wa idza jaa wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa. Alkawali ne Allah ya ce zai dawo da su, kuma Allah ne ya zo da su.
Saboda ka ƙarfin nan da kake gani, Allah ya zo da su. Wa hablin minan nas, da ƙarfin mutane. Za mu zo za ku gani shekarar da ma mutane na duniya, United Nation, aka taru aka ce an ba ku daular Palestine, ku je ku ɗauka ku yi ƙasar ku Isra'il. Mutane ne suka sa musu hannu, yani da alkawalin mutane da alkawalin Allah suka kafa wannan ƙasa. Dan me? Domin mun lalace, mun lalace. To me hikimar Allah kuma? Allah biyan abu sai da hikima. Wa kana Allahu aliman hakima, aliman hakima, aliman hakima. Wato Allah na tausayin wannan al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da Allah ya ce shi ma Yahudawa Allah na jaraban su bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un, da abubuwa masu kyau da mara kyau, sayyi'a, dan su dawo. Mu ma haka Allah ke jaraban mu da abubuwa masu kyau da abubuwa mumana. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Sai zama Allah ya zo da su, shi ya zo da su, ba ƙarfin su ba ne da kuma ƙarfin mutane. Sai kuma Allah ya sa su su zama muna allura don mu ga ɓarnar da za su yi, ko la'alla za mu sake dawowa mu riƙe addini don rahama Allah a kanmu. Na zauna da wani Falastini, likita ne, dokta. Lokacin da na gan shi yana yawan karatun Kur'ani kowace sallah guda biyar ɗin nan. Shi ke gaya mai ce, kaga wannan mushaf madani, wannan na mushaf, in ka ɗauki shafi biyar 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 bayan kowace sallah ka karanta shafi 5, bayan asuba ka karanta 5, bayan azahar ka karanta shafi 5, bayan la'asar ka karanta shafi 5, bayan magariba shafi 5, bayan isha shafi 5. Sai ce cikin wata ɗaya za ka sauke Kur'ani da natsuwa, kana ta'ammuli, kana tadabburin shi. Ya ce kaga abun nan da nake yin nan kusan shekara 30 haka nake. Falastini, mutumin Gaza ne kuma a Saudi Arabia ne. Yanzu haka ya kai shekara kusan nawa? Ya kai shekara 15 da ke gaya ma wannan. Amma ci bari gaya maka labarin. Wato Isra'il da suna Gaza ɗin, kwanan lokacin Sharon ne suka fita. To akan bi gidaje gidajen Falastinawa ana neman makamai. Ya ce sai aka zo gidansu ana bincike da ƙarfe, na'ura, in akwai ƙarfe a ƙasan za ta yi kuka. Da suka zo daidai rijiyar gidan sai suka ji tana akwai ƙarfe an burne. Ashe suna da bindiga. Saboda haka aka tona sai ga bindiga. Saboda haka da shi da baban shi da duk mazan gidan gaba ɗaya aka kama, aka je aka sa su prison. Isra'il ta kulle, an kama su da bindiga. Ya ce suna zaune cikin prison jiran a musu hukunci. Shikenan sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ya baba, gashi muna zaune nan kuma ko sallah ba ma yi, to maimakon zaman mazan nan ma mu fara sallah. Maimakon zaman mazan nan mu me? Mu fara sallah. Kun fahimci abin da ya faru? Allah bai kawo Isra'il a tsakiyar ƙasashen Larabawa, a ƙasan Ardul Muqaddasa bai kawo ta ba sai da Larabawan da Musulmin suka lalace kaka, har sallah an bari, har sallah. In ka je kuma Egypt, akwai wani abu da ake kira belly dancing. Mace za ta zo da bante da ɗan wani rigan mama dai, dan dai kawai a ce ba a saka ba. Ko kalli mace, saurara, mace yarinya budurwa ta zo ta saka wani ɗan abu kuma ta sa bante, ana mata kiɗi. Musulmai fa suna shan giya, ana kallo tana rawa. Haka ake yi a Egypt, belly dancing, 1945. Har yau fim fim ɗinsu na farkon zuwa za ka ga gani su suna sawa. Haka cikin Palestine, in ka je kaga Gaza da sauran ƙasashen garuruwa kamar na Turawa, sun mance da addinin Musulunci. Zuwan Isra'il 1948 da kafa daular Isra'il zuwa yanzu wajen shekara 70 da wani abu. Duk masu dirasa, ga mu da professors za su gaya muku, akwai abin da ake kira as-sahwa al-islamiyya al-haditha. Wannan guguwar dawo da musulunci a wurin matasa da son addini ya zo ne bayan Allah ya kawo Isra'il. Domin da ya kawo Isra'il, da suka zo sai suka ce a'a, Allah ne ya ba mu wannan ƙasa, kuma wannan bayarwa ɗin yana nan cikin Taura da Injil da Qur'an, har sun faɗa da Qur'an, udkhulu ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum, har da Qur'ani. Kuma su ba mutum ya ba su ba, su Allah ya ba su. A nan ne fa sai musulmai suka fara kallon juna, ashe har yanzu ana ambaton Allah, ashe har yanzu in Allah ya ce ya ba da abu yana aiki. Domin da an tsammani magana Allah an yi ta expire, sai dai magana United Nation. Ashe akwai Allah ko? To ai mu ma muna da Allah. To sun ce Taura, to ai mu ma muna da Qur'an. To sun ce Moses, Musa, mu ma muna da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine fa kawai sahwa islamiyya haditha. A hankali a hankali Allah na jawo mu, yana dawo da mu zuwa musuluncin nan. Da ko da ke an ce ba a cewa lau annan lau taftah abwabul shaitan, amma me da ce Allah bai kawo Isra'il ba, ƙasashen Larabawa in kai kiran sallah ma za ka ɓace. Kiran sallah ma da yanzu za ka ɓace. Duk da musiban Isra'il ɗin yanzu yaya ya faru, me ya faru a Misra? Misra an samu sahwa islamiyya, Ikhwan Muslim sun fito sun yi ƙarfi. Rikici ya zo, aka yi zaɓe da ba tun da Allah aka san tarihin Misra ba taɓa zaɓen shugaba ba. Kun san kuma zaɓe shi ne hanyar musulunci, wa amruhum shura bainahum. Ba taɓa yin zaɓe ba a sa shugaba, ba taɓa yi ba. Aka zo aka yi zaɓe, Ikhwan Muslim ɗin nan suka ci 50 da wani abu cikin 100. Aka sa Mursi, injiniya mahaddacin Kur'ani, irin dai mutumin da musulmi ke so yanzu, kuma shugaban ƙasa. To amma duk da haka wa'annan 40 cikin 100 nan tare da munafukan Larabawa na duwal Khalij da duniya da Amerika da Isra'il da CIA da duk aka haɗu, sai da aka ƙwace mulkin. Ba ƙwace mulkin kaɗai ba, a kashe shi, domin irinsu ba a son su. Ba haka ba kaɗai, yanzu duk wani malami da ka sani mai ruhi mai hankali, ko dai yana kulle a prison ko an kashe shi. A halin da ma Isra'il ɗin na nan, to ma ba luk inda ma Isra'il ba ta nan, to waye ma isa kiran sallah? Saboda haka Allah da ilimi da hikima ya kawo su don ya tsare mu. Allah na tausayin mu, yana so mu kare da imani, shi yasa ya kawo Isra'il, kuma shi yasa ya kawo ta take fasadin. Domin fasadin ta yazo, domin Allah ya cire hannun shi habil ɗin nan da yake taimakon su, wa kuma habil na mutane ya cire su. In kun lura a duniya yanzu mutane na kyamarsu da barnar da suke yi, domin ko wanda ba musulmi ba, wanda ba ahlul kitab ba ma, mushriki tsintsa ya san abin da Bani Isra'il ke yi a Gaza yanzu, sun san cewa la insaniya, wannan ba hankali ba ne, shi ne fasad. Domin Allah ya cire wannan tausayi da mutane suka musu, shi ma an yi tausayinsu ne da suka watsu, sai Allah ya kawo musu Hitler. Hitler shi kuma ya ga cewa kai mutanen da ya an su a Germany su suke bata tattalin arzikin ƙasar Germany, su kuma ba ma soja suke shiga ba su kare, suna cutan mutane, suna abubuwa. Ya ce ba za a samu zaman lafiya da ci gaba a Germany ba matukan wayannan mutane na nan. Sai ya tattara su ya yi abin da zai yi da su.
Turawa ma abinda Hitler ne ya faɗa a Spain suka ce eh haka ne, a Ingila ma suka ce eh haka ne, abin da aka ce eh haka ne. To ya za mu yi da su mutanen nan, yaya za mu yi da su? Kai Hitler ka kashe su, a'a mu muna da tausayi ba za mu kashe su ba. To amma ya za mu yi? A ce a tattara su a mai da su garin da kakansu yake, don a huta da me? Ka yarda ƙwan mangwaro ka huta da me? Shi ne ya Musa, shi ne Isra'il, su ma an gaji da su ne. To yanzu kuma ba sa son a ɓata Isra'il domin za su dawo musu, ba sa son kuma su dawo musu. Ƙasar da kawai Isra'il ta yi kane-kane ta shaƙe mutane a makogoro shine ƙasar Amerika. Kwanan nan wani ya fito ya ce kun ga kaza Isra'il Jew ne, duk manya-manyan abubuwa, bankunan su da komai nasu duk Jew ne. Ta riƙe ma Amerika makogoro. To yanzu ko Amerika Allah ya fara sance wannan son da ake musu, domin sai dai a yi munafunci na siyasa, amma mutane sun fara gane sharrinsu kuma sun fara kyamansu. Saboda haka wannan wulakancin nan zai dawo. Ƙasa ta Allah ce, Allah na ba wanda yake so, sannan kuma Allah shi ya zo da su, sannan kuma ba a shigan ƙasar nan sai da yaƙi. Yahudu sai da yaƙi suka zo, ba su yaƙi ba sai da Allah ya fita musu da Talut, suka yaƙi. Wa qatala Dawud Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Dawud ya kashe Jalut, Allah ya bashi mulki da hikima da yaƙi. To ina so mu ɗan duba tarihi. Mun tsaya akan Qur'ani ya nuna mana farko dai da aka ce su shiga ƙasar nan su yaƙi, suka ce Musa mu ba za mu shige ta ba, ma lan nadkhulaha ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Suka ki shiga, suka yi shekara 40 fitih suna yawo cikin sahara, har Allah ya fitar musu da annabi Yusha. Aka zo aka samu musu annabi Talut. Talut suka yi yaƙi, sannan kuma soja ɗan ƙaramin yaro Dawud ya iya kashe Jalut, shugaban Falasinawan lokacin, sai Allah ya bashi mulki. To yanzu ne muna maganar mulkin Bani Isra'il, sun ƙwace mulki daga hannun Falastinawa, yanzu su suna nasu mulkin. To a wannan mulkin ne shine suke magana yanzu cewa suke da haƙƙin wuri. To ai kafin ku akwai Falastina, wannan ba dalili ba ne. A ƙarni na 11 kafin bayyanan Isa Almasihu aka samu annabi Sulaiman, annabi Dawud da Suleiman. To bayan haka mutanen Iraq, Assyrians, mutanen Babylon sun shigo Palestine, sun kama Palestine. Kun san lokacin Suleiman shi ya gina masallaci haikal, ya gina masallaci inda ake bauta, da alta inda ake in an kawo ganima ko an kawo zakka a saka ta. Su lokacin ba a cin ganima sai dai Allah ya aiko da wuta ta kona. To lokacin da mutanen Babylon suka zo suka shiga ƙasar Palestine, wato shekara 700 kafin bayyanan Isa alaihi salam, Bukhtanas ya shiga Baitul Maqdis ya rusa masallaci ne kace-kace da ya kama Yahuda, aka yi bauta da su, aka yi tafi da su ƙasan Iraq, Babylon. Kun ga an rusa masallaci, an rusa Ma'bad ko korin bautarsu. Suna nan haka nan. Daga baya aka yi wani sarki na fashe ya dawo da su, Darius, ya ce su koma, aka sake su, suka dawo suka sake gina haikal. Ana nan zaune sai ga Al-Iskandar ya zo ya kama Falastin shi ma. Bayan shi Romawa suka zo. To Romawa da suka zo kusan ƙarni na biyu kafin bayyanan Isa Almasihu suka kama ƙasar Falastin, Yahuda na ƙarƙashinsu. Ko da Isa alaihi salam ya zo, mutanen Romawa sun ƙwace ƙasar Falastin daga mutanen Iran, Fashiya.
To amma Yahudawan suka yi ta musu barna, sai suka ji haushi, sai suka sake rusa wannan haikal na Suleiman wanda aka gina bayan Bukhtanasar ya ɓata shi. Kun ga kenan Suleiman ya gina, Bukhtanasar ya ɓata, aka sake gina shi da a wani Darius ya musu afuwa. Yanzu Romawa suka zo suka sake rusa wannan masallacin, wato kafin Isa alayhi salam da shekara wato 62 kafin Isa alayhi salam. Ko da Isa ya zo, Romawa ke wannan mulkin wannan abu. Wannan rubuce da dukkan tarihin duniya ne wanda kowa ya san shi. To bayan Isa Almasihu ya zo, an yi shekara 600 da wajen 36 bayan haihuwar shi, musulmai, musulunci ya bayyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kare da Jaziratul Arab, an ci nasara. Musulman mu suka shiga Falastin, suka kama Falastin, kamar yadda mutanen Fashiya Bukhtanasar ya shiga Falastin, kamar yadda Roma suka shiga Falastin, haka musulmai suka shiga Falastin suka kama. To amma na farkon nan da na biyu, na Fashiya da na Romawa, ba wani addini gare su ba, saboda haka masallacin bai dame su ba, abin da dame su su rusa shi. To amma mu musulmi da muka shiga, mai muka yi? Sai muka gina masallaci a wurin da Romawa suka rusa. Gini na nawa kenan? Na uku. Gini na uku. To kullum su ba sa gane tanabbu'at, prophecies, ba sa gane prophecies. Isa ya zo, ba su gane ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, that prophet ya zo, ba su gane ba. Ko tajahalu su yi yadda ba za su gane ba. Saboda haka mu a wurin musulmin mu, an rusa Baitul Maqdis so ɗaya an gina, so biyu an gina, so uku mu mun gina shi. To yana cikin littattafansu na Yahudawa cewa almasihun gaske a wurinsu in ya zo zai gina wannan masallacin ko kuma wannan ibada ɗin, sannan daga nan zai mulki. Saboda haka su annabin ƙarshe mai gaskiya shi zai gina wannan masallaci. Saboda haka har yau suna jira. Duk faɗan nan da ake yi duka, hankalin Yahudu ba zai kwanta ba matukan ba su ga sun rushe masallacin nan ba, Baitul Maqdis, sun gina haikal Suleiman. Domin shine alamun suna kan gaskiya, kuma shine alamun Almasihu na gaske ya bayyana. Su kuma Kirista su ma sun ce wannan ginin nan, masallacin nan za a gina shi sau uku ne, amma na uku na ƙarshe shi ma Almasihu zai zo ya gina ya mulki daga wurin. To mu musulmai mun san an gina shi ya koma masallaci. Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam an mai wahayi, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Tun kafin ma a ce ƙasan Larabawa, Annabi yana Makka ya Isra, aka ce masallaci ne aka gina shi. Saboda haka ya ginu gini na uku nan, ya riga ya ginu gini na uku. To musulmi da suka kama shi, an samu wani ɗan lokaci 1099 bayan bayyana Almasihu, aka samu mayaka Crusaders, mayaƙan Kirista, mayaka masu cross, suka zo suka kama Palestine wannan wurin, suka zo da cross ɗinsu, salibi salute, har aka samu shi kuma 1187 Allah ya fitar da muna Salahuddin Ayubi ya karya wannan cross ɗin, ya kori Turawa, sai wurin ya koma wurin Ayub da kuma Mamaluk, sannan da Ottoman. Yana hannun musulmai har ƙarni na 20.
Hannun Uthmaniyun, Turkawan yanzu, wurin na hannunsu. Da aka yaƙi na farko na duniya na farko, aka galaba Turkawa, sai ƙasar Birtaniya sai ta karɓe shi. Ƙasar Birtaniya ta karɓe shi. To me kawo Turkawa sun kusan shekara 500 a Baitul Maqdis, sun fi kowa daɗewa suna mulki, ana musulunci. To me kawo rushewarsu? Wani malami Azhar yake cewa an kai wani lokaci da Turkawa suka samu kafuwa alamul Islami, Makka da Madina da Azhar da ko'ina Turkawa ne su suke mulki. Ya ce an kai har suna cewa to ya isa maganar Larabci ma a bashi, a koma Turkanci. Duk malamin da ke wa'azi da Turkanci, ke huduba da Turkanci, yanzu shine gwamnati za ta bashi scholarship, allowance. Sannan suka fara kawo kawanin dokoki na Faransa da sauransu, su ma suka fara. Kowace al'umma na lalacewa. A in Quraish sun lalace, in Bani Isra'il ɗin nan fa jikokin waye? Jikokin Annabi Ishaq, jikokin Annabi Ibrahim suka lalace. To dan Baturke ya lalace shi ba mamaki ne? Ba mamaki mana lalacewa suka yi, sai Allah ya kawo Turawa, sai suka kwabe su, suka ɗauke Palestine. Su kuma Turawa da ƙarfin su ya ƙare, sai suka ce sun sake ta. To lokacin an ƙare yaƙin duniya na farko, an yi League of Nations, sai aka ce to a ba ƙasar nan Isra'il, an ba ta 1944. Mutane League of Nations aka ce a ba Yahudawa domin an rasa inda za a yi da su. Na ɗaya dai Turawa ba sa son su a ƙasarsu, in sun zauna ƙasarsu za a matsa musu, za a kashe su, an kyamace su. To a tattara su, ina za mu yarda ƙwan mangoron don ba a son shi. Za ka ce to ga Falastin can, tunda ƙasan Turawa ke mulki, bari Turawa su sa su a wurin. Shine League of Nations, kamar da ke Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanzu, ita ta rattaba a bata ƙasa. Kun ga bi habile minan nas, kuma ya zo daidai Allah ya ba su ƙasa tare da wannan mutane. Larabawa sun yi ƙoƙari masu imani da ruhi su hana wannan abu, amma ya ƙi hannuwa. Ya kai sun hijiratar da mutane, sun kashe mutane, ba abin da ba su yi ba na koran mutane daga ƙasa, ainihin mutane ƙasar Falastinawa. Har ya kai yanzu suka ce kuma duk ba Yahude duniya ya taso ya zo ƙasar Isra'il. Ƙasar Isra'il ce kaɗai a duniya yanzu wadda addinin ka ne passport ɗinka. Yau ko da za a rubuta maka la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah a goshinka, za ka shiga Saudi Arabia ba ikama? La ilaha illallah ka zai ma amfani? Za ka shiga Egypt ba ikama? Za ka je Iran ba ikama? Za ka je Pakistan ba ikama? La yanfash. Amma Isra'il yau innan da ka tabbata kai ba Yahude ne, ka zo a kawo ka Isra'il kuma ga gida. Wa ya kamata ya yi haka? Eh? Haka muke yi? To yanzu abu ya fara juyawa. Isra'il ɓannar da Allah ce za su yi ta bayyana. Wayannan jikokin Annabi Ibrahim, ko kwanan nan da Hamas suka ce kullum suna cewa yara suna waƙa suna rawa, da aka nuna su tsiraici mata da maza tun asuba wajen ƙarfe 6 na safe suna iskanci. Kai fi sabilillah, a ce wannan zuriya Annabi Ibrahim Allah zai yadda da haka? Eh? Sun fara sun lalace ko? Ga bakin zuciya na kisa. Wayannan mutanen ma sun kashe annabawa balle wani. Sun kashe annabawa balle wani. Mutanen da suka kashe annabawa a cikin Bible, Romans Chapter ta 11 aya ta 3, St. Paul ne ya rubuta wannan littafi, yake cewa Elijah the prophet was complaining to God about the Jews. Elijah, akwai annabi Elijah, Elias, shi ne yake kuka ke cewa Lord, yana roƙon Allah kamar yadda ya fito a cikin littafin su King James Version. They have killed thy prophets. Ya Ubangiji, sun kashe annabawanka. And torn down thy altars, kuma sun tumɓe teburan da ake saka qurban. And I am left alone. Allah, ni kaɗai na rage. They seek my life. Ni ma suna so su kashe ni. Me yasa na kawo wannan? Domin Allah ya gaya mana zalika bi annahum kafaru bi ayati llahi wa kanu yaqtuluna al-anbiya'a bi ghairi haqq. Sai su ce a nan Qur'ani ne. A'a, yana nan cikin Bible cewa suna kashe annabawa. Yana nan cikin Taura, yana nan cikin Injil cewa suna kashe annabawa. To mutumin da zai Allah zai aiko mai annabi, kuma ya san annabi ne, kuma ya kashe shi, ya fille kanshi, wai yau dan yana kashe mata da yara da wayannan kana mamaki? Wannan su kenan. To su ya kai abin da rage yanzu shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi muttafaqun alaihi, Abdullah bin Umar ya ba da larabi, annabi ya ce tuqatilukum al-yahud, Yahudawa za su yaƙe ku ku musulmi, fatusallatuna alaihim, sai Allah ya ba ku ƙarfi a kansu, hatta ya kula alhajar, har sai an samu dutse in sun laɓe bayan dutse, dutsen yayi magana ya ce ya muslim, haza yahudiyyun wara'i faqtulhu, ga bai Yahudi bayan na zo kashe shi. Yahudawa za su yaƙe ku. To tunda suka zo da Allah ya zo da su 1948, yaƙin musulmai suke yi, kisan musulmai suke yi, kashe musulmai suke yi har yau. To zai kai wani lokaci kai musulmai ne gaba ɗaya, in dai kai musulmi ne ba munafiki ba, za ka ce ya isa kafa, yanzu kawai duk inda muka samu ba Yahudi mu me mu kashe shi. Haka annabi ya faɗa. Za su yi ɓarnar da zai zo da musulmai ba sa tsoron kowa. To yau in ka duba abin da ke faruwa sai ka ce me zai iya haifar da haka? Ya ina maganan Amerika, ina maganan Ingila, ina maganan Faransa da suke goya musu baya, yaya duka wayan abubuwa? To ka duba wani abu, ran da mutanen nan suka taɓa Masjidil Aqsa, ran da suka taɓa Masjidil Aqsa wanda suke so su yi, to ba za su iya yi da musulmi ba, ba za su iya ba. Domin a lokacin ko da wani shugaba ya ce a shi za ce kai ma min shajarar yahud, kai ma kana daga cikin iccen yahudu, gama da shi. Kun fahimta? Ba mai iya tare musulmi. Egypt ba za ta iya tare su ba. Sisi in ma lokacinka ne ko wani lokaci ba za ka iya tare su ba. Bin Salman ba za ka iya tare musulmi ba. In wannan bin wane ne, bin wane ne, ba za ka iya tare musulmi ba. Nan ma ba za ku iya tare musulmi ba. In sun taba Masjid al-Aqsa, masra annabi sallallahu alaihi wasallam, to kuma suna son taba shi, domin su kuma in ba su taba shi ba duk aikin banza suka yi. Kun ga kenan Allah ne ya haɗa wannan abin ko? Domin Allah ya ga wake tsoron shi bil ghaibi. Na biyu, kisan gillan da suke a Falasɗin yanzu ya saka mutane yanzu kuma ba sa taimakon su. Ƙasar American da take baya Isra'il, a cikin capital kamar Senate building ɗinsu ma an yi zanga-zanga cewa ban mu yadda ba, har ma an samu Yahudana. Annabi Allah ya gaya mana minhum salihuna wa minhum duna zalik, suna da salihai. Wani ba Yahuda in yayi magana zaka ce tabbas wannan zuriya Annabi Ibrahim ne, domin Annabi Ibrahim baya da ai ne ai zalunci. Kun ga kenan in za a yaƙi ba Yahudi, ba Yahudan da ke duniya ake yaƙi ba, ba Yahudan da ke bai wanda ya suke can suke zaluncin su ne za a yaƙa. Saboda haka akwai Yahudawan da ke cikin mutane ba a taɓa su, amma na can.
Yanzu ka duba duk daga Indonesia, Malaysia, ko ina duniya, Bolivia sun ce ma sun yanke alaka, South Africa, duk wanda ba musulmi ba, duk mai damiri dan adam ya ce ba ruwan shi da Isra'il. Ashe wannan habil minan nas gashi na idan mu mun ga habilin nan Allah na sance ta daga mutane. To Allah ya sance daga mutane, balle kuma shi ta Allah. Allah baya son fasadi a cikin ƙasa. Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl. Mai kashe dabbobi ma Allah bai son shi, balle mai kashe mutane. Saboda haka wannan igiyar Allah, Allah ya janye ta. Wannan igiyar mutane gashi na a gaban mu, Allah na janye ta. Zai zo akwai lokacin da musulmi za su yi hushi su ce Isra'il dole a kauda Isra'il, kuma ba mai magana, duk masu kare su za su ja baya. Abinda kuma zai ƙara nuna maka fa'idar da suke samu na tattalin arzikin ƙasa da riƙe arzikin ƙasa, akwai alamun cewa fa zai kare. Ita ma Amerika duk ƙarfinta zai kare domin mai tattalin arzikin ƙasanta. Yanzu haka mun ji membobinsu, honorable ɗinsu, suna cewa mun gaji Isra'il ta je ta jawo muna musiba mu kashe kuɗinmu. Mun ga kashe kuɗi miliyoyin daloli, biliyoyin daloli. A in yanzu Isra'il a batta ta ji da kanta. Wannan members ne na Congress ke magana. Zai zo tattalin arzikin America zai yi rauni ya kusan rugujewa, har America ta ce Isra'il to ke da kanki kake sake jawo mun rigima, in kin jawo ki tsaya can da kanki. Dan me? Dan tattalin arzikin America ya ruguje. Abinda zai saurin ruguje shi shine wani abu da ake kira BRICS. Ƙasa ce Brazil, Russia, India, China da South Africa. Yanzu kuma ƙasashe na shiga, suna so su karya ƙarfin America na hannun tattalin arzikin ƙasa. In sun yi haka, wanda yake kwanan nan suke kai, Najeriya ya kamata mu shiga inda muna da shugabanni da suka yi siyasa. Domin me? In mun tsaya da tsarin Amerika, Ingila, Faransa, muna nan cikin talaucin nan da kuka gani. Amma in mun dawo tsarin Brazil da Rasha da China da wannan, su ne developing economies masu ƙarfi yanzu nan, kuma arziki zai wanzu, kowa ya samu. To ina ya kamata mu tsaya? Wurin wanda za mu haɗu da su mu yi tabadalin tijari, ko wurin wanda za su yaudare mu su cuce mu? To kun ga kenan zaɓe mai zuwa in an zo campaign, 'yan siyasa sun kafa mimbarinsu, su ɗauko mawaƙa ana kiɗi, ko kuma kuna ta rawa tare da su. Campaign za ku zaunar da mutum ne, ya maganan kaza, ya maganan kaza, ya maganan kaza, har shine ake campaign don ka ji ra'ayin shi me zai muku. Ba a zuwa muku rawa ba, ai kiɗi kuma a tafi. Sannan makiɗan daga baya su ma su ne za su ce ba wanda ya cuci ƙasar nan kamar su. Saboda haka duk wani ɗan siyasa yanzu zai zaɓe ya magana Najeriya a yi joining BRICS, me yasa ba za ka yi ba? Wancan mun sun ɗebi arzikin ƙasarmu. Ku duba Nijar, Nijar ɗin nan da suka yi ku sojoji, mu ba ma son ku, domin na yi soja ni ma na sani. Domin in an yi ku na soja, in kana gudun fitina ne, alafil fitinati sakatu. Domin in sojan kirki ma ya fito zai yi aikin su, sojojin za su mai kashe shi kamar yadda aka kashewa Murtala. Kun fahimta? Sai dai mu yi hankuri dai a yi ta zaɓen nan, mu yi ta hankuri a yi ta zaɓen nan. To amma guguwar zaɓe da ya zo a Sahel tun daga Mali su wayan wuraren nan, abu ne sun gaji da cutar da Faransa ke musu. Shine suka ce bari su juyin mulki don su cire ƙangin Faransa a kansu. Ma'ana ba Amerika kaɗai ba, har Faransa mutane sun fara wayewa. Mu abinda za mu ba 'yan Nijar Da sojojin nan da suka yi mulki, ku yi sauri, ku yi sauri, ku yi zaɓe mai tsafta, ku ba mutane shugabannin da suka zaɓa. Shine zaman lafiyar ku da kuma ci gaban ƙasan. Domin kai ma hilarsu tana da wahala. Tun ka zo da ƙarfi da nishaɗi, a hankali a hankali sai nuna maka an fi ka ƙarfi, a hankali a hankali a ce ba za ka iya ba, a hankali a hankali kai in ma sai ka juya, kamar yadda Abdul Nasir ya yi a Misira. Da niyya mai kyau ya zo, amma kafin ya ƙare ya juye. Amma abu mutane su zaɓa. Saboda haka muna ba su shawara, wanda suka yi kuɗin nan su yi sauri su yi zaɓe mai tsafta, kuma su ɗora mutane akan su zaɓi shugabanninsu. Kun ga dai ƙarfin Amerika na ƙarewa iktisadiyan, sannan kuma amfani da siyasa da suke suna danne mutane yana ragewa, wanda muke insha Allah zai kawo muna ƙarfi da arziki kuma ya raunana su. Abu na huɗu da zai iya sa kuma abi Yahudu ana yaƙin su, Turawa su tsaya, da Allah ya ce mana wa'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Qur'ani ya ce ku yi musu tattali abin da za ku iya min quwwa, na wani ƙarfi, wa min ribatil khayl, da kuma dawakin da ake daddaurewa. Sai aka samu hadith rawa Muslim an Uqba ibn Amir, ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa ala al-minbar, ya ce na ji annabi yana kan minbari, kan minbari ana sallah, annabi yake cewa wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi mushi tattali abin da kuke iyawa na ƙarfi. Ala innal quwwata ar-rami, wa ala innal quwwata ar-rami, wa ala innal quwwata ar-rami. Kan minbari. Ƙarfin nan da Allah ya ce ku musu tattali shine kayan jifa, su ne missiles. Shi yasa yau Saddam Hussein aka kashe shi. Saddam Hussein duk ɓarnar da ya yi, duk abin da ya yi, duk abin da aka ce ya yi, kowa dai ya gani. Da aka saka mai igiya a wuya, me ya ce? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya cika da me? Ya cika da shahada. To me laifin Saddam? Wai Saddam na yin makamai sawarikh. Kun san ya jefa wani hadda sai da kai Tel Aviv, ya jefa wani kai Riyadh ko? Wannan ne matsalar yin technology na missile, na rockets, ballistic missiles, intercontinental missiles, cruise missiles. Wayannan su ne ƙarfi. Yau Hamas cikin ƙarƙashin ƙasa suke samu pipe-pipe na ruwa a narka shi a yi missile. Isra'il ta ce ba mu ba mutanen nan, ko dai mu gama da su ko su gama da mu. Ba abin da suke tsoro kamar wannan ɗan missile ɗin da suke jefawa. Tun Yasin, malaminsu Sheikh Yasin, domin wasu labar su ce wa'annan kasam ɗinka ma la tusminu la tughni min ju, ba ta kashe kowa ba, ta ce khalli hashagala, khalli hashagala, ku bar ta tafiya. Ba abin da ke tada hankalinsu kamar wayannan rocket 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 ɗin nan, domin ba kamar yadda bandits suka hana mu noma, bandits ne sun hana mu noma, sun hana mu kaza. Wannan wanda suke ƙarƙashin ƙasa a ɓoye suke yi. To ya ni da kai, Allah ya ba mu ƙasa, ya ba mu duka wani ma'adinan da bai ba wa 'yansu ba, me yasa mu ba ma yi? Me yasa ba ma yin missiles? Ban ce ku mutane ku yi ba, gwamnatin mu me yasa ba ta yi? Akwai DIC, Defense Industries menene Corporation. Me yasa ba ma yin missiles? Domin duk ƙasar da ke so ta kare kanta ta iya missiles. Ala innal quwwata arramyu. Shi sa Iran suka kasa taba Iran.
Domin Iraniyawa sun taɓa mulkin Falastin tuntuni, tun jahiliya. Su mutane ne suna da wayon saba civilization. Saboda haka da musulunci ya zo musu, ko da ya zo musu a karkace, an sa su musulunci da takobi, alƙadisiyya, su Umar bin Khattab suka sa su dole su musulunta. Saboda haka sun ɗauke shi dai sun riƙe riƙen sakai ne, mai kuke cewa? Eh? Riƙon sakai na kashi suka ba musulunci. Amma me wannan wayewan nasu na duniya wanda Roma ke da shi, su ma suna da shi ko, ya sa sun san maslahar su, sun gane ba su iya rayuwa a wannan duniya baka da missiles. Yau an ce Iran, Rasha take sayarwa drones, shi yasa ba mai taɓa ta. Ran da kuma suka ce sun fajjara kumbula na nauyiya, shikenan ba mai taɓa ta. Kamar Pakistan, Pakistan ba irin missile da ba sa yi, ba mai taɓa Pakistan. To me yasa ƙasashen Larabawa daga Maghrib ila Mashriq ba sa yin sawarikh? Wanda ya ƙoƙarin yi shine Saddam, kuma suka taru suka aka taimaka aka kashe shi. Aka ce America da ta fita daga Iraq, professors da lecturers na science da ke ƙasan Iraq 500 aka kashe. Mutum na gida professor ya ce ba ruwana da yaƙin siyasa ce, sai kawai a shigo gida mutum mulassam, wato wanda ya kulle kan shi fa ya kashe shi. Mutum 500 professor. Shi yasa yanzu kasan Iraq ilimi sai dai bugun jiki, sai dai bugun jiki, ba professorship an kashe domin kada su yi saro. To me yasa ƙasashen Larabawa ba su saro? Kuma ga su da kuɗi, kuma ga su da basira, sannan ga su da rashin tsoro, ga su da rashin tsoro. Balarabe bai da tsoro. Kuna gani na gaya muku akwai ran da za su zo su ce in ka hana mu zuwa Falastin su za su gama da nasu, zai zo don ba sa tsoro. Me to ina kuɗin su suke kashewa? Annabi ya gaya mana cikin ashratu sa'a, tara hufatun urat ru'a al-ghanam yatatawaluna fi bunyan. Abin da ya dame su, hammin su ayi katon gida, ayi katon kaza. Burj Khalifa an je an yi shi a Dubai, shi kuma wani ya zo ya ce shi ma yana so ya Burj Jidda ya fi na shine ya tatawalun. Wannan yayi wannan, wannan cin na wannan, shi kuma ba mu san inda kuma wani zai ce wancan ba. Sai kuma suka gane cewa tafiya saman fa ana tafiya yana yin, yana me, yana rage ko? Suka ce a ai yanzu ga wani mai sauƙi, mu tafi a ƙasa mana, mu yi shi tsawo a ƙasa. Shine yanzu Saudi Arabia za ta yi wani line, wani gari ne tsawon shi kilomita 170 gari, kashe miliyoyin kuɗi. Ke ƙasar da ba kya gani yanzu a Gaza cikin minti ɗaya an jefa mai bom gini gaba ɗaya rushe ko? To wannan ginin naki missile uku za su gama da shi, a sa farko, a sa a ƙarshe, a kuma tsakiyar ame. Maimakon su dinga masna'a, su dinga ƙera makamansu, sai ya kai yanzu musulmi dole su ƙera makamansu. Ku bar sayan makaman wani, ku za ku iya. In dai ɗan Hamas a ƙarƙashin ƙasa da pipe zai yi rocket, kai baka da hujja wurin Allah da Allah ya ce wa a'idu lahu mastata'tu min quwwa, to Allah sai ya kama mu. Muna da DIC wurin yin makamai, amma ina 'ya'yanmu? In ka je masu aiki wurin za su ce ba mu nan, ina injiyoyinmu ba sa nan. Ƙere-ƙeren saboda ka an karya wurin ma, maimakon yin bindiga da abubuwa na yaƙi ba a yi, sai an koma furniture ake yi. Wurin ƙera makamai ana yin wurin kujerar zama. Da mun yi raya shi kamar jiragen nan da Buhari ya je siyo dala miliyan 400. Kafin koma na birin koma, akwai Major General ban faɗe shi, yana ops and abin operation and training.
Muna soja. Yake ce mu sojojin Najeriya ma da za ka ɗauki bindiga inda F menene something a lokacin ba yake wacce French abin nan ne, FN rifle. Ya ce da za ka ɗauki FN rifle ka ce ka bi sojoji, ba za ta kai ba. Yani ƙasar nan ba mu da ma rifle, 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 bindiga da za a ba sojoji wadda za ta ishe su. Na ɗaya, ya ce in kana so ka ɗauko sojoji kuma sai ka samu tirela tirela kana ɗebo su kamar yadda ake ɗebo mai shanu. Sannan kuma wani zai gaya mana, ya ce ka ji ana cewa first mechanized division, second mechanized division, third mechanized division. Ya kamata tun daga platoon mechanized, company mechanized, brigade, haka duk mechanized har ya kama division. Ya ce amma in ka je mechanized division ba za ka samu company, shine platoon guda biyu ba suke da motar. Ashe kuɗin nan da muke saya na jiragen nan, mu gyara 'yanta makamanmu mana, mu yi missiles, anti-tank missiles, anti-aircraft missiles, ga sunan air to air, ground to wannan, duk za mu iya yi. Hamas ba digiri sun yi a ƙarƙashin ƙasa, me ba za mu iya ba? Da muna da wayannan makaman nan, ko maganan banditry ɗin nan da wayannan IPOB ɗin nan da wayannan duk da an gama da su, ba za ka ji labarin su ba. To amma ba kayan yaƙi ne, shi yasa da an ji bandit sun zo shikenan. Akwai ɗan sandan da ya same ni, akwai ɗan sandan da ya same ni tun kafin fara shiga daji. Don Allah taimake shi. Ya ce suna wani daji ne a cikin Zamfara, suna da post na 'yan sanda, ga post na soja. Sai wani Bafulatani makiyayi ya shiga wata kasuwa, aka kama shi. Da aka kama shi, aka kama 'yan sandan. Yana wurin. Ya ce can kawai suna magana da mutumin, suna tambayan shi abubuwa, kawai sai suka ji kukan mashin mashin. Ya ce sun kai kusan 100, kowane mashin kuma mutum uku, kuma kowane tare da bindiga. Su kuma ga su 'yan mota su ce, sannan can gefe akwai soja. Ya ce abin da ya tsirar da shi kunya. Kusan mai kunya? In an yi noma ba kuna yi me jami'in su kunyayyaki ba? Kun san mashin bai iya. Ya ce wallahi cikin gona ya bi haka ya samu wani kogo don ba su iya zuwa da mashin. Ya ce amma duk wanda ya bari sun kashe. Ba kayan yaƙi, bindigan nan ma babu ita, walkie-talkie babu shi, motocin babu su. Kai kuma ka tashi ka je America na son ta sayar da kuɗi, ka tashi ka ɗauki maƙudan kuɗi 400. In fact, an ce mun ma daga baya ne Senate President ya je America don ya gyara $500 million wa a baka jirage. To in an baka jirage, irin yaƙin Isra'ila za ka yi na ɓarna. Kun ga yadda Isra'il ke kashe maza da mata domin wai su kama Hamas. To haka in ka ce za ka yi yaƙin bandits a cikin daji da jiragen sama, to haka za ka kashe mata da yara. Me ya kamata a yi? Man to man, man to man war za a yi. In an yi man to man war, banditry zai ɓace. In an yi man to man, mutum da mutum, IPOB za su ɓace. In an yi man to man, duk wani ihogo da wasu abubuwan da suke duk ɓacewa za su yi, domin ko ina akwai mutum da makamin shi da walkie talkie shi da motocinsu ga su nan. To amma an ce mu kusance su, mu gaya musu, ba sa so. A wannan makiyin mu ne. Wai shi in kana mulki fa ba mai son ka kake so ba, kana son wanda iya ne. Misali, baka da lafiya, ka je asibiti, ƙwararren likita kake so ko likitan da ke son ka? Eh, to in kana mulki ba magana wanda ke son ka ba ne, magana wanda zai iya baka knowledge inda za ka yi samu iya ka tafiyar da mulki. To su ba su gane ba. Saboda haka Technology ma nisan da suka bamu yana ragewa. Ba missile ba ne, to mu ma gashi nan an fara ganewa. Ga Pakistan ta iya, ga Iran ta iya, ga wannan ya iya, ga wannan. Su ma Larabawan da ake gaya maka za su zo su fara cewa duk wannan bayan rikicin nan, duk wata ƙasar Larabawan da ba ta yin missile, ka san kenan cewa Yahudawa take taimako. Ka zuwa dame mu da wani musulunci. Anna hadha ala manhaj wa hadha laysa manhaj wa hadha aqida aida ma Allah ya ce fa asallahu an ya'ti bil fathi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim wa yaqulu alladhina amanu a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Allah zai zo da wani al'amari ko budi, duk munafukan nan da kuke cewa a masha Allah, a haula alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim, wayannan ne ke rantsuwa da Allah cewa suna tare da mumunai musulmai ahlus sunna alal aqida, ashe duk munafukai ne, duk munafukai ne. Malami ya fito an Hamas laisu alal manhaj, laisu alal din, saboda haka bai kamata a taimaka musu ba, wai a bari Yahudawa su gama da su. Kai ka yadda? Wai ba addini suke yi ba. والذين أخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم. An fitar da kai daga gidanka ma kai jihadi, ba fitar da su daga gidajensu ba. To ai shi kina isa jihadi. Jihadi ba wai sai ka ce wai lalle sai mutane sun yi Islam only ba. An fitar da kai daga gidanka kai qital. Saboda haka ƙarshen su ya zo. To sannan wani abu kuma, understanding the military tactics. Yanzu kuma an gane ta ƙure a dakarta, Isra'il ta ƙure a daka. A dakarta shine ta zo da jiragen sama F-16, F-15, MA, ta jefa bama bamai masu tsada, ta jajjefa su. Technology. Ina fata ABU ta buɗe Department of Mechanical Engineering, Ballistic and Missile and Rocket Technology. Ta buɗe mu koya. Kuma yana da kyau su san ka sani fa.
Wani lokaci na America suka wani jirgin sama stealth, ba a ganin shi, radar ba ta ganin shi. Sai suka article a New York, lokacin ana karanta irin su Newsweek, Time Magazine, suka bayyana sirrin shi. Sai wani ya tambaye sai ce, ku ba kwa ya kuma kuke bayyana sirrin? Suka ce, a'a, ai ƙarfin shi ne makiyinka ya san kana da shi. Kai yanzu in bandit ya san kana da bindiga a gidanka, zai zo? Aha. Su san mun sani, su san muna da technology, su san muna da material, su san muna da uranium, su sani. Shi yasa na yi bakin ciki lokacin Obasanjo nan akwai energy, mene, Nuclear Energy Research Center ko? To enrich uranium, akwai mashin da ke enrich uranium high quality. Sai aka muna wayo, aka ce a ƙwace shi a mai da shi China. Su ba za su ba mu ba, dama na China ne. Suka sa China ta ƙwace shi, ta kawo muna na wani low enrich uranium. Domin da wancan su suna tsammanin wai terrorism za a yi bomb. Mu yasa za mu yi bomb mu kashe mutum? Ba mu buƙata, amma muna buƙatar knowledge. In ka iya, ni ma na iya. Saboda haka mun gane yadda suke yaƙi, mu ma mu shirya. Abu na shida wanda ya condemn Isra'il, wanda kuma ba yadda za su yi maganin shi, shine Kur'ani da muke karantawa, wanda yaran da suke tahfiz ko ina. Kur'ani ya riga ya gama da Bani Isra'il. Duk yanda ka yi ka wanke su, Kur'ani ya riga ya yi condemning ɗinsu, ba yadda za ka gyara su. To shi ma Kur'anin nan kuma, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu, har a tashin kiyama ana karanta shi. Saboda haka ba yadda za ku yi, sai dai immal islam aw taslim. Qur'ani ya gama da Yahudawa, ba yadda za su yi, ƙarshen su zai zo, domin ba yadda za a yi ka hana mutane karanta